Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Tofa wata sabuwa a yanzu haka, martanin wato Dauda Kahutu Rarara da matarsa wato Aisha Humaira akan abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci. Wanda babu shakka ka san cewa wato ana ta ci gaba da wato yaɗa cewa wato auren Aisha Humaira da wato Dauda Kahutu Rarara na shirin rabuwa akan wani wato bidiyo da wani mutum ya fitar na cewa wato Aisha Humairan ta mai butulci a lokacin da wato ya raine ta har zuwa wato girmanta, iliminta da ci da wato tufafinta duk yana gare shi a lokacin. Amma sai dai wato irin abin da wato Aisha Humairan ta saka mai, ya fito yana maida wato raddi akan wannan batu, wanda wasu na ganin hakan da irin kalaman da yake faɗa yake shirin wato jawo wato rabuwar auren na Aisha Humairan da kuma Dauda Kahutu Raran. Sai dai mutane na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu akan wannan batu, wanda hakan ne sa wato ma'auratan su ma yanzu haka suka fito suka yi wato kalami akan wato abubuwan da ke faruwa. Wanda mai sauraro, don ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Mun gode. Kamar yadda mai sauraro tun a faru wato kuka ji wato wannan batu na wato martanin wato ma'aurata game da wato kallon da ake wa wato Aisha Humairan a wannan lokaci. Wanda cikin wannan rahoto da muke tafi da shi za mu kama kaɗan daga cikin wato bidiyon da wannan mutum ke ci gaba da wallafawa, da kuma yadda wato magoya bayan wato Aisha Humaira da kuma wato mijin nata wato Dauda Kahutu Rarara suke ci gaba da wato faɗin albarkacin bakinsu akan yadda suke kallon wannan lamari ke ci gaba da kasancewa a wannan lokaci. Wanda kuma mai sauraro ka san cewa a cikin wato wannan masana'anta ta Kannywood, wato wannan mata ta Dauda Kahutu Rarara wato Aisha Humaira ta kasance jaruma wadda ake yabanta tun daga cikin wato masana'antar ta Kannywood zuwa wato masoya wato Kannywood da kuma wato makallata wato shirye-shiryen wato Hausa, wanda babu shakka suna yaban wato wannan jaruma wato Aisha Humaira, wadda yanzu haka ta kasance wato matar Dauda Kahutu Rarara, akan wato wasu ɗabi'u da take da shi wato na halaye wato na gari, wanda wato jarumar wato kuma yanzu mata ga Dauda Kahutu Rarara take da wato mu'amala mai kyau da mutane, kuma wato wannan ta kasance ba ta rigima da mutane a cikin wannan masana'anta tun daga lokacin da ta fara har zuwa lokacin aurenta da wato mijin nata wato Dauda Kahutu Rarara. Sannan ya an shaide ta da wato sa suturu wato masu wanda suka dace da wato 'ya'yan Hausawa, wato kuma an wato shaide ta akan wato kin saka wato kayayyakin da basu dace ba. Wanda wato wannan jaruma wato Aisha Humaira tana cikin jarumai wanda ko da yaushe a cikin masana'antar Kano da ake kwatance da su wato irin halayensu. Wanda hakan ne yasa wato mutane da dama wato bayan fitowar wannan rahoto suke ci gaba da ƙaryata wannan batu, wanda kuma mutane da dama suna kallon wato wannan mata wato Aisha Humaira ba za ta aikata irin wannan abubuwa da kamar yadda wannan mutumi ke ambatawa ba. Wanda kuma mutane na bayyanar da cewa kyawawan halayen wato Aisha Humaira shine jawo wato mijin nata wato Dauda Kahutu Rarara har ya aure ta, domin babu shakka Rara ya yi dacen mata kamar yadda wato mutane da dama ke faɗi. To masu sauraro, kuma ya so mu ji ra'ayin kakan yadda kake kallon wannan lamari yana ci gaba da kasancewa akan batun wato abubuwan da ke faruwa tsakanin wato Aisha Humairan da wannan mutumi da ya fito yana wannan kalami.
Wanda mai sauraro, mu ma muna so mu ji ra'ayinka akan wannan batu. Mu dai na muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Mun gode.